Samu. Kai ne tauraron fasaha, Yuse Habibu mai basira. Kai ne fitilar matasa, mai gina kyakkyawar makoma. Baiti nawi. Tun da farko ka fahimta, ilimi shine babban gata.
Lokacin da an ka ambaci ci gaba, ana tunawa da masu hangen nesa. A duk lokacin da an ka ambaci ƙirƙire-ƙirƙire, ana tunawa da masu jajircewa. Kuma a duk lokacin da an ka ambaci fasahar zamani, ana tunawa da mutanen da suka sadaukar da rayuwarsu wajen samar da mafita ga al'umma, domin tarihi baya manta da masu gina makoma, kuma zamani baya manta da masu sauyi. Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba. Ɗalibi ko kuma ɗaliba, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. A yau mun zo muku da wata sanarwa ta musamman game da wani matashi mai hazaƙa, mai hangen nesa, kuma mai kishin ilimi da kuma ci gaban al'umma. Mutumin da ya mayar da ilimi makami, mutumin da ya mayar da bincike hanya, mutumin da ya mayar da fasaha wata kafa ta kawo sauyi da ci gaba. Muna magana ne game da fitaccen software developer, ma'ana software engineer, programming tutor, data scientist, tech community builder, kuma wanda ya assasa Tauraro Programming Language. Ma'ana shine mutum na farko a faɗin Afirka da ya fara mayar da coding da Hausa, ganin cewa kowane ɗalibi yana saurin fahimtar karatu da harshensa na yau da gobe. Ɗalibi ko kuma ɗaliba, a wannan zamani da duniya ke tafiya cikin sauri, fasaha ta zama ginshiƙin cigaban al'umma. Ƙasashe suna bunƙasa ne ta hanyar ilimi, kamfanoni suna girma ne ta hanyar fasaha, matasa kuma suna samun sababbin damammaki ne ta hanyar koyon dabarun zamani. A irin wannan lokaci ne ake buƙatar mutane masu hangen nesa, masu ƙirƙire-ƙirƙire da kuma masu iya jagorantar matasa izuwa duniyar ilimi da fasaha. Ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane shine UC Habibu. UC Habibu ƙwararre ne a harkokin software development da kuma software engineering, wanda ya sadaukar da lokacinsa wajen koyarwa, bincike, ƙirƙirar manhajoji, gina tsarin kwamfuta da samar da mafita ga matsalolin zamani ta hanyar fasaha. Yana daga cikin matasan da suka fahimci cewa ilimin kwamfuta ba sana'a kawai ba ce, hanya ce ta gina al'umma da kuma makoma. Ɗalibi ko kuma ɗaliba, abin da ya ɗaukar hankali game da UC Habibu shine faɗin ilimin da yake da shi a duniyar shirye-shiryen kwamfuta. Yana koyar da programming daga matakin farko har zuwa matakin ƙwararru. Yana koyar da manyan programming language da ake amfani da su a duniya, ciki har da Java, JavaScript, C, C++, Python da kuma ROS. Bayan ga wannan, yana da ƙwarewa ta fannoni daban-daban na fasaha da suka hada da software engineering, ma'ana ƙirƙira ko kuma ginawa da kula da manyan manhajoji da tsarukan kwamfuta, data science, ma'ana a Hausance shine nazarin bayanai domin gano bayanai masu amfani, ko kuma in ce yin hasashe da taimakawa wajen yanke shawara. Sai kuma programming tutor, a nan ma a nan ne gidansa, koyar da shirye-shiryen kwamfuta a cikin tsari mai sauƙi da kuma fahimtar yanayin. Sai kuma ta community builder, gina al'umma da kuma haɗa masu sha'awar fasaha domin musayar ilimi da kuma bunƙasa sana'a. Ɗalibi ko kuma ɗaliba, ba kawai koyar da yadda ake rubuta lambar kwamfuta yake yi ba, yana koyar da yadda ake tunani irin na masu ƙirƙire-ƙirƙire, yana koyar da yadda ake warware matsaloli, yana koyar da yadda ake gina manyan manhajoji, yana koyar da yadda ake zama cikakken software engineer wanda zai iya yin gogayya da ƙwararru daga ko'ina a cikin duniya. Akwai mutane da dama da suke mafarkin shiga duniyar fasaha, amma ba su san daga ina za su fara ba. Akwai waɗanda suke son koyon programming, amma suna ganin kamar abu ne mai wahala, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Akwai waɗanda suke son zama software developers, amma suna buƙatar jagora. UC Habibu yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ɗauki nauyin haskaka wannan hanya ga matasa.
Yana koyarwa cikin sauƙi, yana koyarwa cikin fahimta, yana koyarwa cikin tsari wanda zai iya sa ɗalibi ya fahimci abin da yake koyo tun daga tushe har zuwa matakin ƙwarewa. Ɗalibi ko kuma ɗaliba, bayan ga koyarwa, Yusuf Habibu mutum ne mai son bincike da ƙirƙire-ƙirƙire, mutum ne mai son gwada sababbin dabaru, mutum ne mai son ganin Afirka ta zama ɗaya daga cikin cibiyoyin fasaha a duniya. Wannan shi ne yasa yake ci gaba da gudanar da bincike tare da samar da sababbin ayyuka da za su taimaka wajen bunƙasa ilimi da kuma fasaha. A yau duniya tana girmama masu ƙirƙira, tana girmama masu ilimi, tana girmama masu samar da mafita, domin matsalolin zamani ba za a magance su da tsofaffin dabaru ba, sai da ilimi, sai da fasaha, sai da mutane masu hangen nesa. Kuma Yusuf Habibu yana daga cikin mutanen da suke ƙoƙarin taka wannan muhimmiyar rawa. Ɗalibi ko kuma ɗaliba, idan kai ɗalibi ne ke son koyon programming, ma'ana yaren kwamfuta, idan kai mai sha'awar fasaha ne, idan kana son gina website, idan kana son ƙirƙirar mobile application, idan kana son koyon artificial intelligence, idan kana son koyon data, kai kuma da menene, to Yusuf Habibu yana ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata ka tuntuɓa, domin a wajensa fasaha ba wai kawai rubuta code bane. Kamar yadda na ce, fasaha hanya ce ta warware matsaloli, fasaha hanya ce ta gina makoma, fasaha hanya ce ta samar da cigaba, fasaha hanya ce ta canza rayuwa. Ɗalibi ko kuma ɗaliba, akwai masu magana, akwai masu buri, akwai waɗanda suke son ɗaukar mataki domin mai da buri ya zama gaskiya, akwai waɗanda suke amfani da ilimi domin gina makomar al'umma, akwai waɗanda suke amfani da fasaha domin kawo sauyi. Yusuf Habibu yana daga cikin waɗannan rukuni, rukuni na masu ƙirƙire-ƙirƙire, rukuni na masu bincike, rukuni na masu koyarwa, rukuni na masu gina makoma. A yayin da muke kawo ƙarshen wannan sanarwa ta musamman, muna yi wa Yusuf Habibu fatan ƙarin nasara da mu kankan gabaki ɗaya, da ƙarin ɗaukaka gaba ɗayan mu, da ƙarin kuma albarka ga rayuwar kowa da kowa. Allah ya ƙara masa albarka da mu baki ɗaya mai amfani, ya ƙara mana, ya ƙara masa basira da hikima, ya sanya ayyukansa da kuma ayyukanmu su zamanto masu alheri ga matasa daga gaba ɗaya al'umma na duniya baki ɗaya. Amin ya rabbil alamin. Ma'assalam.
Yusuf Habibu mai basira, kai ne fitilar matasa, mai gina kyakkyawar makoma. Baitina. Idan an cewa matashi tashi, ka nemi hanyar cigaba, sai ya tuna da sunanka a cikin sahun masu jagora, domin kana haska hanya ga mai neman ilimi, kana gina sabbin masana domin cigaban Afirka. Amsa amo, kai ne tauraron fasaha, Yusuf Habibu mai basira, kai ne fitilar matasa, mai gina kyakkyawar makoma. Gadar Waka. Ba sarauta ce ta ɗaukaka ba, ba mulki ne ya baka suna ba, aiki ne da jajircewa suka sanya ka zama abin koyi. Ba magana ce kawai ba, ba buri ne kawai ba, ka mayar da mafarki gaskiya, ka zamo tauraro mai haskawa.